Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
To bani zuma baratun, sai ku raba tsakanin sadakin gida biyu. Ai yajibu lahunna, ya wajaba gare su, warju da kuma nizu matar ta mayar ma da rabi. Illa sai dai lakin ba da banza ba, an yahuna zawjat, an yi rangwame ga su matekun, fa ya turku na sai ka bar mata. Aw ya huwa allazi, ko kai rangwame allazi wanda kulla auren yake hannunsa, shine wali ko miji. Ai wa huwa zawji, shine miji. Fa ya tarku la hal kullu, ya bar mata duka. Wa ibn Abbas, abin da ya zo gun Abdullahi dan Abbas, alwali hi wali idza kana mahjuratin, idan an katange shi, fala haraja, babu laifi bi zalika cikin wannan. Wa an ta'ahu.
وأن تعفوا أقرب لتقوى.
Amma dai da za ku yi wa matan rangwame, ka bar mata masu ɗakin, a ƙarabu li taqwa, wallahi ya fi kusanci da tsoron Allah. Wala tansa wal fadla.
ولا تنسوا الفضل بينكم.
Allah ya ce ku daina mantawa da darajar da yake tsakanin ku da ita, ai falala bi tablili barukum bara shayi yana girmama shashi. Mace zai ga tana durƙusa ta gaida mijinta kamar mahaifinta, tana girmama ka, tana baka daraja. Allah ya ce kar ka manta da wannan daraja. Inna Allah
إن الله بما تعملون بصير.
Allah madaukakin sarki bima ta'amaluna, da abin da bayi suke yi, basirin, Allah masani ne. Fa yajazikum bihi, abin da kuka yi da shi Allah zai muku sakayya ranar lahira.
حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati, jama'a ku kiyaye sallolin ku lokaci biyar fa, ala kamsu bi ada ya biya bukatiya, in dai lokacin sallah ya abada ita a lokacin ta. Babu wani abu mai lada a gurin Allah a yi sallah kan lokaci. Wa sallatul wusta, Allah ya ce ku kula da sallan azhar ko la'asar, hiya al'azhar aw subhi ko asuba aw zuhri aw gairiya ko wani zaƙawalan, dan an yi kauloli da yawa. Wa afradu habi zikir, abin da ya sa Allah ya ɗayanta ta da ambato libalal ya saboda darajanta. Wa qumu, ku tsaya, lillahi, a gaban Allah, fi salata, sallah, qanitina, kuna masu yi wa Allah biyayya. Kila wani kaulan mudina, kuna masu yi wa Allah biyayya. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa kullu qunutin fil qur'ani, din daga qanitina qur'ani, fa huwa da'atu, wannan biyayya ne ga Allah. Ruwahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, wa gairihi, da wannan. Wakila wani kaulin sakitina, kuna masu kawaici, li hadisi Zaid ibn Arqam, saboda hadisin na Zaid dan Arqam ya ce kunna na takallamu fi salati, da muna zance cikin sallah, a ta nazalat, sai da wannan aya ta sauka. Fa amarna, aka umarce mu, bi sukuti, da yin kawaici, wani haina anil kalam, aka hana mu yin magana. Ruwa shekani. Fa in kibtumu.
فإن كنتم فرجالا أو ركبانا.
Fa in kibtumu, idan kuna jiya tsoro, min adu, na dangane da maki, aw sabilin aw sailin, ko gulbi, aw sababun, ko zakuna, farijalan, babu laifi kuna tafiya a kafan kuma ku yi sallah kafa. Ai jam'i ne na rajin mushatan, kuna tafe ma kuna sallah. Aw rukubanan, ko kuna mahayi akan dabbobin ku, jam'i ne na rakib. Ai kaifa amkana, duk yadda zai yayu, mustaqbil alqiblata, kun fuskanci alqibla ne, aw gairihi na ko wannan. Wa yumiya, sai ku dinga yin nuni bin ruku'i, da ruku'i, wa sujudi, da sujada. Fa idza amintum.
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Fa idza amintum, yayin da kuka amince, min alkawfi, gabarin tsoro, fa zkurullaha, to ku yi sallah, kama allamakum, kama yadda Allah ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamu, wanda da can ba ku sani ba, qabla ta'alimihi, gabanin a sanar da ku, min fara'iliha, na farlansa, wa huquqiha, da haƙoƙinsa. Wal kawu, wannan kaulasan na kama din, bi ma'ana mislu, misali ne.
Ma da mausulatin ne ko masdari ne? Wallazina.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
To wannan aya, wancan an aya na arba'atu ayyurin wa ayara ta shafe wannan ayar.
Na'am.
Shine nasik wal mansukh, wannan tana daga wancan aya ta shafe wannan. Wallazina sune wayanda yutawaffawna minkum, Allah ya ce suka rabu suka mutu daga cikin ku, wayazaruna azwajan, sun bar matekunsu. Falyusu, kuyi wasiya, wasiyatun, kuyi wasiya. Wa bi qira'ati bir rafai ai alayhim a gare li azwajihim, ga matekunsu, ga mazajinsu. Ai wa yuduhunna mata, ku ba su abin da zai je da su daɗi, ma ya mata nabi mina nafaqati, na cewa wal qiswati, da tubabi, ila tamamul hawl, zuwa cikin shekara, min mautihim, daga mutuwansu, alwajibat alaihinna, na abin da Allah ya wajabta musu. Tarabbasu, ku saurara musu, gaira ikirajin, amma kar ku da su. Hali ne ai gaira mukrijati, kar a da su min maskinihinna, daga mazaunansu. Fa in karajna.
فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Amma Allah madaukakin sarki ya ce fa in karajna, idan matar ta ce to ita ba gaskiya tunda mai gidanta ya rasu za ta tafi gidansu. Haba iya wance, ki zauna mana, muna ganin ki muna samun daɗi. A'a, ai tunda kuma wane ya rasu a can ma ya zumuncin da ku, kuma uzuri dai na je gun iyaye na. To Allah ya ce in za ta tafi ku dan kyautata mata. Karajna bi anfusihinna fala juna, babu laifi alaikum a gare ku, ya aiwal awliya wal maiti, ya ku waliyan mamata, fi ma ba'alna fi anfusihina mimma, ku duba wani abu dai da ya kamata ku dan faranta mata rai. Sharan gaishari'a kar ta zai ne kaman ado, ku bata ko turmi ɗaya ne. Wa tarkul ihdadi, da barin mugusta kama, wa kadawun nabaqati ana, amma ba za ku bata abinci ba. Wallahu, domin shi ubangiji azizu, mabuwayi ne fi mulki, a mulkin sa, hakimin, Allah gwani ne fi sunihi, daga ayyukansa.
Na'am.
Wal wasiyatu dinnan al mazkurat, wannan wasiya manzuwa da an nazance ta bi ayatul miras. Wata rabbasa dinnan al haulu, na sauraron shekara guda, bi ayatu arba'ati ayyurin wa ayra ta nazance ta. Al mutaakiratu fi nuzuli, wanda aka karyantar da ita a sauka, wasu kuna da gurin zama, amma gurin zama a sabitatin yana tabbace la a gare ta inda Shafi rahimahullahu.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Walil mudallaqati, jama'a, duk wanda ya saki matarsa, mata'un fa shari'a ya yadda ka jiyar da yarinyar nan daɗi. Yudina bil ma'ruf, ka duba ka bata abin da rai zai ji daɗi, bi qadar imkan, gwargwadon yanda kake da iko. Haqqan aina zaba ne ai bi filil muqaddar alal muttaqina, wanda yake mai tsoron Allah ne hakan ya wajaba gare shi. Allah wa Allah karrarahu, an maimaita wannan ne li ummal mamsuzatu, domin a hada wanda duk aka hada ayar idal ayatu sabiqatu, domin wannan aya ce wanda ta riga fi gairiya a wannan ta. Kazalika.
كذلك وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Kazalika, haka nan, kama bayyana lakum ma zikira, kama yadda muka bayyana muku abin da muka ambata muku, yubayyinu Allahu, Allahu Allah yubayyinu lakum ayatihi.
Na'am.
Allah yana bayyana muku ayoyinsa na Alƙur'ani, la'allakum, ba da banza ba, ta'qiluna, ko kwa ya hankali, ta tadabbaruna, ku yi lura idan za ku yi shika, ku yi shika na shari'a. Da za ku yi haƙuri da shikan ma ku riƙe mate kunku, wallahi shi ya fa alkhairi. Alam tara.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Alam tara, wai shin ba mu ba ku labari ba ne? Istifhami ne a tajibu na ban mamaki. Allah ya ce wata shawiƙu da bege ila istima'i, zuwa ga sauraro, ma badu abin da biyo bayansa, yanta ilmuka, wanda saninka ya tike, ilal ladzina karaju, zuwa ga wayanda suka fita, min diyarihim, daga gidaddajinsu. Allah ya ce wa hum uluhum, mutane ne dubbai, arba'ata 4,000 ne, aw zamaniyatu ko takwas, aw ayarata ko 10,000, aw salasuna, wasu malaman suka ce a yawan su ya kai 30,000.
Aw 40 ko 40,000, aw 70,000 ko 70,000 ne. Amma ba komai ne ya fi da zuwa gidajensu ba. Hadar mauti, saboda tsoron mutuwa. Mafa'ula lawahum qaumun min bani Isra'ila, wayannan dai mutane ne daga kabilan bani Isra'ilawa. Wa qada'una bi biladihim, a garinsu da annoba ya auku, fabaru gaba ɗaya saboda tsoron annoban nan sai suka fita su bar gidajen su. Ya Allah ya ce da su:
فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس.
Faƙala lahum, sun fito bakin gari haka su 80,000 ne a wani ruwaya. Saboda tsoron mutuwa suka ce za su gudu su bar garin, ana annoba.
Allahu akbar.
Sai da suka zo bakin gari sun fita, sai Allah ya ce a hau kaddara ta za ku gujewa. To Allah ya ce mutu, duk mutu a nan. Haka Allah ya gaya musu. Fa mutu, fa matu, sai suka mutu. Suma ahayahum, Allah ya raya su ba da samaniyatu ayyami, bayan rane ku 8, aw aksara ko mafi yawa, bidiwayi nabiyyi ma hazaqilu, wanda ya addu'an Allah ya raya su a sababin addu'ansa annabi hazaqilu ne. Bi ƙasar muhmalatu, ka karanta da maran dugu, wal qafi da kaume ruwa, wa sukunu zai ka daure zaira fa ashu, sai suka rayu daran da zamani alaihim a gare su an zarar mauti. Amma duk iya rayuwarsu in ka kalle su akwai alamar mutu. La yalbisuna sauban, ba za tufafi illa ada kalkubu ne, sai tufafin ya koma ya zama kamar likabani. Wasa marra, haka lamarin ya shuɗe biya zubarim daga danginsa. Amma kun duba sharhi za ku gani shine wanda a dalilin sa ya addu'a, huwa al-khalifatu, shine halifa na uku, salisu fi bani Isra'ila, a zamanin bani Isra'ila ba da Musa, bayan ane Musa, li'anna Musa lama hadaratul wafat, yayin da ane Musa wafati ya zake masa, halaba Yusha ibn Nun, wanda ya mayar halifansa Yusha ne dan Nunu. Falama hadaratul wafatu, yayin da kuma Yusha dan Nunu ya zo ga wafati, halaba Kalibu, sai ya sa Kalibu ya zama shine halifa. Summa inda mauti, yayin da Kalibu zai yi wafati, halaba Hazaqilu, Hazaqilu ne ya zama halifa. Wai samma ana ambatan shi Hazaqilu din ana ce da Ibnu Ajuza, Dan tsohuwa, li annahu ja'aha wa hiya aju, wanda ya zo da ita ita ce tsohuwa ce.
Allahu akbar.
Wai laqabu, ana masa laqabi da Zulkifli, li'annahu kafala, domin ya zama lamani, ai wa qasaba ina nabiyan, ya kare annabawa 70 min alqatl gabaran kisa. Warada hadisi ya annahu lamma marra alaihim, yayin da an Hazaqili ya zo zai fice mutanen nan 80,000, wa hum mauta, sun mutu. Kana zai ce ya rabbi, ya mahalicci na, kun tafi qaumin ya madunaka, Allah ina cikin mutanen da suke gode maka, waya hallilunaka, suna maka hailala, waya kabbirunaka, suna girmama ka. Fa baqitu wahadi, Allah yau gayi mutum wajen 80,000 sun mutu, Allah gayi na wanzu ni kadai, la qaumali, Allah ba ni da mutane. Fa awallahu ilai, sai Allah ya wayi ga Hazaqilu.
Na'am.
An kul, aka ce to tunda kana so Allah ya raya su, ka ce ai wal izam, ya ku wayannan kasu, inna la ya amurkun, Allah ya umarce ku an tajta mai ku taru. Fa ita mal izamu, sai kashin mutanen nan duk ya taru. Fa wallahu ilai, Allah ya wahayi gare shi, an kul, ka ce musu ai wal izamu, ya ku ƙasar suka, inna la ya Amurka, Allah ya umarce ka an tagta laman, ka tufatar da nama. Fagata sai nama ya tufatar da wannan kashi. Suma amara Allah, Allah ya umarni an ya ƙulu laha, ya ce da ita inna la ya Amurka, Allah ya umarce ka an taƙumi, ki tashi. Faƙamu, gaba ɗaya wannan mutum 8,000 suka tashi. Ƙa'idina, suna masu cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. In kulta, idan ka ce kai ba mata, yaya ya mutu wa haulayi marar ni, idan ka tambaya ka ce wai yaya aka yi Allah ya kai mutanen nan ya raya su, To ga maganan Qur'ani tare da Allah ya ce la yazuquna fiha.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
La yazuquna fiha al-mautun.
لا يذوقون فيها الأولى ووقيهم عذاب الجحيم.
الموت إلا موتة. To idan mutum ya ma wannan tambaya, ka ce masa innal mautu, ai ita mutuwa ce qabla istifa'il ajali, kafin ajali ya ƙare. Imma hukubatin, ko ya zama matsayin hukuba ne, kamar ladina sa'alu ru'yati, kamar mutuwan wanda suka tambaye ganin Allah, su ma suka mutu. Aw ibratan, ko ana lura da ita, kamar Uzairu, kamar mutuwan Uzairu wa imaruhu, da jakinsa. Fa'ashu, suka rayu mutanen nan muddatu umri, muddar rayuwarsu, asar al-maut, amma ka kalle su akwai alamar mutu. Wasamar haka nan wannan alama yi da biya su baɗi ma cikin yayayensu, auladahum, kamar huwa mushahidu, kamar yadda yanzu ake gani fi bari Yahuda, shayin Yahudawa, wannan irin alama nan yana tare da su. Liya tabaru, domin su yi lura, wai zabar su rabota bisa adalci da arziki. To ya Allah ya ce na
موتوا ثم أحياهم.
Inna Allah
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Ba da banza ba, walakin aksar, kaga mafi yawansu na kafirai, la yakuruna, ba sa gode wa Allah. Wal qasada, abin nabi min zikir, ai kabar ne. Haula'i tahji'ul mu'minina, ana motsa mu'minai ne alal qitali, ga yaki. In dai ka ce wai dan mutuwa ne ba za ka yaki ba, wanda suka fita dan mutuwan gayi ba su tsire mutuwan ba. To a mu'minai Allah yake motsawa mutuwa, wato tsoro baya kau da mutuwa. Kutsawa mutuwan Allah bai ba, ba mutuwa abu ne daga Allah wanda lokacin su ya zo, ko an nema ko ba a nema ba, sai an sadu da ita.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Wa qatilu, Allah ya ce jama'a, idan za ku fita yaƙi, qatilu, ku je yaƙi ba, fi sabilillah, cikin taimakon addinin Allah. Wa la muku ana sani anna Allah, kun ga ubangiji, sami'un liya qawalikum, matabbaci ne ga jin kaulin bawa, alimin, Allah masani ne biya walikum, ga halayenku. Fa mujazikum, Allah zai muku zakaya da abinda kuka aikata.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا.
Man zallazi, wa za a samu ne, yuqridullah, ya baiwa Allah ciyarwa, dan Allah ya fi ƙarfin a baya rance, ciyarwa ne. Bin baki malihi, waye zai ce da dukiyarsa cikin taimakon addinin Allah? Ƙararan ciyarwa hasanan kyakkyawa, biyan ya baka lillahi azza wa jalla, ka ce da dukiya dan girman Allah. An ɗibi kalbin kuma ranka yana cikin daɗi, ba tilas aka yi maka ba. To Allah ya ce in dai a wannan hali mutum ya ciyar, fa yuraibu, Allah zai lillinka, zai lillinka masa al'aban, lillinkawa kasira mai yawa, min ahiri, daga 10, ila aksara min 7, har zuwa 700, kama sai ya ji gaba kadan za a zo dai. Wallahu ya kabiru.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Wallahu ya kabiru, Allah yake damke arziki, yamsiku rizqa amman ya sha ibtila. Yanzu nan ya ga dama kai ta neman kuɗin, sai ga kuɗin yana koma baya. Ka daina zargin kowa, Allah ne dan ya jarraba ka ne, za a koma ga Allah ko ba za a koma ba. Wayar sidu wani kuma duk abin da ya taba kuɗi zai zama abin yana ta karuwa, shi ma ba dabaransa ba ne. Allah ya ce daga gare ni ne. Kai da kake ta samu ba wayo, wanda yana ta asara ya koma da al'amarinsa ya zuwa ga Allah. Allah ya ce riƙewa yana gare ni, shimfidawa ma yana gare ni, yiwa zai huli man ya sha imtihanan, saboda jarraba.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Na'am.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
To wa ilai, zuwa ga Allah, turja'una, za a maishe da al'amura baki ɗaya, fil akhirati, a lahira. Fa ijazikum, Allah ya muku sakayya, bi amalikum, da abin da kowa ya aikata. Alam tara, ya ce wai shin ba mu ba ku labari ba ne, inji Allah, ila malai, zuwa ga wasu jama'u, shine mala'in jama'a ne, min bani Isra'ila, da kabilan bani Isra'ilawa.
Min ba'di mauti Musa, bayan wafatin annabi Musa, ila qissatim, zuwa ga labarinsu, wa kabarin da labarinsu. Wato labari ne bayan wafatin annabi Musa. Ai kalaballahu ala bani Isra'ila, annabi Musa da ya wafati, a bayansa wanda ya sa halifa akwai Yushau dan Nunu. Faqama bil hilafati, ya tsaya da kula da halifanci hata kiyamun, har zuwa ga tsayuwansa. Summa lama mata, yayin da Yushau dan Nunu ya rasu, takalifa alaihim Qalibu, aka sa Kalibu ya zama halifa. Summa Hadaqilu, bayan Kalibu sai Hadaqilu. Summa Ilyas, daga baya aka sa annabi Ilyas. Summa Yasa, sai annabi Yasa. Faqamu jami'an, duk wayannan sun tsaya bil hilafati da halifanci kaman qablahum, ga wanda suke gabaninsu. Summa zaharar lahum al amalika, sai kabilan Amalikawa suka rinjaye su. Wa kanu fi baladin, suna wani gari, qaribatun min Baitul Muqaddas, garin da yana kusa da Baitul Muqaddas, yuqalu la, ana kiransa da Falastin. Wa hum min auladi Amaliqu bunu Ada, su ‘ya'yan Amaliku ne dan Ada. Fagalibu ala kasirin min biladihim, suka rinjaye mafi yawa yawa ga garurrukansu. Wa asarru, suka ribaci min abna'i malukim, ‘ya'yan sarakunansu, 400, 400, wa ziyaratin, da ƙari. Wa rabu alaihim aljizyata, suka ɗora musu haraji. Wa lam yakun fihim iz zaka nabiyin, dan a wannan zamani babu wani annabi, wala zuriyatu nabiyin, ba wani zuriyan dan annabi, illa imra'atin, sai dai wata mace ce kadai zuriyan annabawa. Hubula, tana da ciki, min zuriyati Lawi, wannan yarinya tana daga zuriyan Lawi, min auladi Yaquba, na yayan annabi Yaquba. Fa walada gulama, sai wannan yarinya ta aibi yaro. Fa maitu, aka rada masa suna da Shamawilu. Falama kabar, yayin da yaron ya girma, na bahu Allahu alaihi, sai Allah ya bashi annabta. Wa arsalahu, Allah ya aiko shi, ilaihim, zuwa gare su. Summa innahum dalabu minhu mulka, sai suka nema abun yaron nan ya nema musu sarki, ya qayyimu bi amrihi, wanda zai tsaye da lamarinsu, wayar shirin ya shirye da su, lima fi isla, domin idan aka samu sarki za a samu maslaha. Fa qala hum dalu, sai ya tsere musu da Daluta. To Dalutan nan ila akiri ma qasalla, har zuwa ga ƙarshen da Allah ya labarta mana. Ya Allah ya ce min ba'di Musa.
من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
To aka gaya wannan annabi Shamawilu, sai gaya masa ka ce ib'as, ka tsayar mana, ba ka aika mana ba, ka tsayar mana, lana malikan, ka nema mana sarki mana, annabin Allah, nuqatil ma'ahu, wanda za mu raka yi mu je mu yaƙi cikin taimakon addinin Allah, fi sabilillah, cikin taimakon addinin Allah, nan tazimu bihi, wanda lamarin mu zai ƙaru, kalimatuna, kalmomin wannan rji'u ilai, idan lamari ya rikice za mu komo ga wannan sarki. Qala nabi lahum, sai annabin ya gaya musu ya ce hal asitu?
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Kaji kala sai ce da zuwa hal asitum, wai shin ba za ku ki ba kuwa, in ku ba da karfa a wajabta muku yaƙi ku saba wa Allah, Allah tuqatilu, ku kin yaƙanta kabar ase ai isbam ne li taqriri atawqulaha. Qalu, sai suka mutanen suka kada baki suka ci gaba da cewa
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Qalu, sai suka ce wa malana, me ke gare mu, Allah nuqatila, da ba za mu yaƙi ba ne, me ke gare mu da ba za mu yaƙi ba, fi sabilillah, cikin taimakon addinin Allah, wa qad akhrajna, gayi ko alhali kana gani ana fidda mu, min diyarina, daga gidajen mu, wa abna'ina, da ƴaƴayen mu, bi sababihim, a dalilin su, wa qatlihim, ake kai su. Wa qad fa'ala bihim zalika, haqiqa wanda ya musu haka qaumu Jaluta, mutanen sarki Jaluta ne. To la mani lana, ba abin da zai hana mu mu fita yaƙi, Ma wujudi muqdari, tare da samun abin da zai hukunta mana. Qala ta'ala.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Falamma kutiba, yayin da Allah ya wajabta musu, alaihim a gari, alqitali yaqi, tawallahu sai suka juya, anu gabarin yaƙin, wajabbanu suka tsorata, illa qalilan sai dai yan kaɗan, minhum daga cikin su, hum sune allazi abarun nahara, wanda suka ƙetare korama tare da sarki Daluta, kama sayati gaba kaɗan ma za ku ji labarin. Wallahu alimun, domin shi Allah masani ne Bizalimi ga wanda ya rage wa kansa lada.
والله عليم بالظالمين.
Fa mujazihim, Allah ya ce za mu saka ya wasa ala nabi rabbahu, sai wannan annabi ya roki ubangijinsa irsala malak, Allah ya aiko da mala'ika, fa ajaba ila irdalut, sai Allah ya amsa masa da aiko masa da sarki Daluta.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Wa qala lahum nabiyuhum, wannan annabin nasu Shamawilu sai ce to shikenan mutane, inna Allah, Allah madaukakin sarki, kada ba asa, haƙiƙa Allah ya aiko muku, lakum Daluta, Daluta ne malika zai zama sarkinku, ni kuma annabinku Daluta sarkinku. To yi kuma Dalutan nan a lokacin talaka ne, ga kuma mummuna ne a lokacin, kuma bai yi kama da jinin sarauta ba ne, ba jinin sarauta ba ne, ga talauci, ga kuma Allah bai da kyakkyawan halitta ba. To da gaya musu haka, su sun ɗauka za a duba wani jinin sarauta ko wani mai faɗa aji ko wanda yana da wani abin hannu, sai aka kama mutumin da bai ya dace ba. To da aka faɗa aka ya aka ce?
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Qalu.
قالوا أنى يكون له الملك علينا.
Sai suka yi gaban mamaki, suka ce anne ya kuna lahul mulku, yaya za a yi ne a ce Daluta zai zama sarki a gare mu? Ta yaya? Abin da zai gaya masa kenan, ta yaya zai zama shine sarki a gare mu? Wa nahanu
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Wa nahanu, suka ce gayi mu a haƙu bil mulki, ai mu ne muka fi cancanta da mulki, li'annahu laysa min sibdil mamlikati, baya daga jinin sarauta, wala nubuwati, baya daga zuriyan annabawa, wa kana dubbagan, mai jima ne, babansa majemi ne, aurayiyan ko makiyayi ne, walam yuta za'atan min almali, ba da dukiya a hannu, yasa inu biya ala iqamatul mulki, wanda za a tsaya da kula. Ko yau ake haka ake faɗa, sai ga an mutum yana neman sarauta sai a ce waye shi, ko kuma mai sarauta sai ka je yana cewa mu da muke da mulki muke da kuɗi. To Allah irin wannan duk karya su yake. Allah ya duba wanda ba jinin sarautan ba, wanda ba mulkin ne da hi ba, bai gadan ba, Allah ya ce yau hi za mu baiwa. In Allah zai yi abu sai kallo. To yi ne Allah ya ce suka ba da haka, suka ce ayyasa inu biya ala iqamatul maliki, abinda ba yi da kuɗin da zai kula da ya gyara lamarin sarauta. Ya Allah ya ce?
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Qala annabi lahum, sai annabin ya gaya musu ya ce ai wannan magana ba taku bace, likauni lam yakun min zuriyati Lawi, dan kun ce baya zuriyan Lawi, bal huwa min zuriyati Binyamin, ai yana daga zuriyan Binyamin, asgar auladi Yaquba, shine mafi kankantan ƴaƴan annabi Yaquba. Wa kana zuriyatuhu la nubuwata fi, a zuriyan su babu annabta ma wala mumlikat, bal aqimu fil harf addaninatu min ajali ma.